Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'ummar Nijar, muna muku fata alheri. Sanarwa, sanarwa zuwa ga 'yan Nijar. Sanarwa zuwa ga 'yan Nijar, musamman mazauna ƙasar Burkina Faso. Akwai wani al'amari da ke faruwa a cikin Burkina Faso wanda aka ce mu sanar da ku 'yan Nijar wanda suke bibiyan mu a ko'ina kuke. Saboda wannan saƙo ya hito daga gwamnatin Burkina Faso ne na cewa akwai wani al'amari da ke faruwa a cikin ƙasar Burkina Faso. Wannan al'amarin ya taso ne kamar alal misali yadda ake samun ta yi zafi tsakanin sojojin ƙasar Burkina da na 'yan ta'adda, inda suke fatattaka 'yan ta'adda. To sai zamanto 'yan ta'addan nan suna yadda tarhunan nasu ko kuma su je cikin gari su saida ma al'umma. Shi yasa wannan sanarwa tamkar gargaɗi ne ga 'yan Nijar, tamkar kuma jan kunne ne ga 'yan Nijar. Ku kiyaye sayan talhuna ga hannu, musamman a cikin ƙasar Burkina Faso. To wannan sanarwa ba ƙasar Burkina Faso kaɗai ne ba, duka 'yan Nijar inda kuke, sayan tarho ga hannu hatsari ne, babban hatsari. Da haka muke kira ga 'yan Nijar, musamman wanda suke cikin ƙasar Burkina Faso. Ku kiyaye sayan tarhuna ga hannu, saboda wannan sojoji na Burkina Faso sun hidda wata sanarwa da cewa duk wanda aka kama da talho na ɗan ta'adda, tamkar shi ne ɗan ta'addan, kuma hukuncin da za a yanke mai hukuncin kisa ne, babu wata shari'a ko kuma ɗamu. Duk wanda ya sake ya sai tarho aka kama shi da shi da sunan ɗan ta'adda, babu wani afuwa ko wani abun gashi, kashi kashi shi ne kawai za a yi. Don haka ana kira ga 'yan Nijar duka rankatakaf, duk inda 'yan Nijar suke, ana kira gare su su kiyaye, su yi ma hannunsu, su yi taka tsantsan, su yi taka tsantsan da wannan al'amari da ya ɓullo kai, wanda ba mu san ko ta ƙaƙana za ya kasance ba. Don haka da a kama ka da abin sata ko kuma a kama ka da abin da za a cewa ka sai shi ne, ka sai shi da kuɗin ka sai shi, kuma a ce kai za a yanke ma hukuncin ɗan ta'adda. Kaga abu ne wanda yake mai hatsari. Don haka muna kira ga 'yan Nijar duka inda suke, wanda sautin mu yake kai gare su. Wannan sanarwa ce tamkar shan kunne, in kunne sun jiya jiki ya tsira. Da haka aka ce mu sanar da ku a duk inda kuke faɗin duniya gaba ɗaya, wanda suka san suna cikin ƙasar Burkina, wanda ya san yana ɗan uwa cikin ƙasar Burkina, to ya kira shi ya faɗa mishi ya kiyaye sayan tarho ga hannu 'yan ta'adda. Ma'ana ba ga hannun 'yan ta'adda ba, tarho ga hannu dai, duk yadda zan tarho ga hannu ne, to a kiyaye sayan shi. In za ka sai tarho, ka zo ka sai inda za baka resi ga hannu, ba ka sai tarho ga hannu ba. Dan sayan tarho ga hannu hatsari ne, babban hatsari. Ko ba da wannan ba ma, ko ba da zancen ɗan ta'adda ba, sayan tarho ga hannu hatsari ne babba. Dan baka san menene mai wannan tarho ya aikata ba. Kuma akwai wasu bayanai da a ciki ba don mutum ya san inda zai bi ya sha wannan bayanai ba. Matuƙar waɗannan bayanai akwai su ga tarho, to a kama mutum bai zama wani aiki ba. Don haka muna kira ga 'yan Nijar a duk inda suke. Wannan tamkar gayyata ce. Mun gode da yadda kuke mana a kowane lokaci. Idan farko ne zai taka wannan shata mai albarka Media TV, kuma na subscribe, ku like, ku share. Mun gode da yadda kuke mana a kowane lokaci. Lallai wannan tamkar jan kunne ne, kuma tamkar gargaɗi ne, tamkar sanarwa ce ga 'yan Nijar, 'ya'yan Nijar wanda suke ƙasashen waje, musamman ƙasar Burkina Faso. Lallai ku yi taka tsantsan, ku yi taka tsantsan.